المولد النبوي خاصة، فليس عليها دليل من كتاب ولا سنة ولا فعل الصحابة ولا القرون المفضلة، فيسعنا ما وسعهم. لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد، ألا إني أنهاكم عن ذلك، يحذر ما صنعوا. ولما مدحه بعض الوفود قال: قولوا بقولكم أو ببعض قولكم ولا يستهوينكم الشيطان، إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. فالغلو في محبته أو منزلته منزلة الربوبية والألوهية، أو أنه يشفي المرضى أو يجلب النفع أو يدفع الضرر، هذا بنص القرآن، أو يعلم الغيب، هذا بنص القرآن، لا يعلمه إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya manzon Allah, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa, kuma da ba da haƙuri satin can mun tafi gida. Yawwa, yawwa, Malam Yusuf. Hausawa suka ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Wallahi na ji kishi ne sosai, kusan shekara 3 ban je gidan maulidi ba. Wanda kuma dama kowace shekara duk inda muke sai mun tafi. To alhamdulillah mun je. Wato mu Allah ya faranta mana rai. Mun je mun ga gida, mun yi ziyara. Kuma abu sai kara gaba yake. Wallahi kowane shekara abu kara gaba yake. Kuma na je na ziyarci Maulana Sheikh Ahmad Abul
Radiyallahu ta'ala.
Mun ga ɗan uwa, mun haɗu da masoya, suna cikin shauki ma dan Allah mu sake kara wani lokaci. Na ce a ƴan uwa suna su yi haƙuri. Yawa. Kuma Allah ya saka wa shugabanninmu. Kusan da na je Maiduguri, Malam Yusuf, na zama kusan bakauye. Wallahi tallahi, duk da yadda dai wasu suke rainawa, in shakartum la azidannakum. Wato gwamnoninmu akwai wanda sun yi aiki, akwai wanda ba su yi aiki ba. Wato ko da yawa mutane suna raina abin ne, amma ko shi a Fintiri, ai in kun lura ya yi aiki. Wayannan flyover, flyover da kwalta da waye-waye, sai a gode. Allah ya ce in shakartum la azidannakum. Amma fatanmu Allah ya ba mu wanda ya fi su iya aiki. Kuma wani lokacin ba sai mutum baya nan tuku za a gane lokacin su ɗin. Kuma mutum tara yake bai cika 10 ba. Wato ni tun daga Yobe na fara shiga kauyanci. Wallahi tallahi malam, na zo na samu dan kareren flyover, na kasa ta ina zan bi. Na sama zan bi ko ta kasa ko ta cikin rami. Na ce to ai ko a ina ni a sama nake. Na ce bari in bi ta sama. Mai Mala Buni, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi sun yi aiki iya gwargwado. Da na shiga Maiduguri ma sai na zamanto bakauye ma gaba ɗaya.
Duk inda ka je malam, an yi hanya dual express, an yi kwalta inda bai dace da wanda baka taba tunani ba. Makaranta sai ka ce kana kasan waje. To Allah ya saka musu da alkhairi, kuma in Allah ka tashi canjawa ka ba mu wanda ya fi su, wanda za su yi aiki fiye da su. Fa ahlan bi shaharin kada ata bil muhassasi. Fa ahlan bi shaharin kada ata bil muhassasi. Muhammadu Abdullahi sirrul mumakhasi. Laqad jala qabla al-kauni fil ghaibi wa'adahu bi'izin wa tashrifin wa sirril mumakhasi. Salatu llahi summa salamuhu. Fa ahlan bi shahrin qad ata bil muhassasi. Muhammad Abdullahi sirril mumakhasi. Laqad jala qabla al-kauni fil ghaibi wahdahu bi'izin wa tashrifin wa sirrin mukhasasi. Tasatara bil albasi iz kana wahdahu. Tanakkara an ainil basiril mufakhisi. Fa'alan wasalan marhaba summa marhaba mata ja'ana al-mahsusu sirri wa mukhlisi. Salatu llahi summa salamuhu. Allah fa'alan wa sahlan marhaba summa marhaba. Fa'alan wa sahlan marhaba summa marhaba. Mata ja'ana al-mahsusu sirri wa mukhlisi. Uhanni'u nafsi summa yawmi wa shahrahu. Kaza baladun kad masahu khairu ahmasi. Salatu llahi summa salamuhu. Salatan turakina ila zikri wal uhanni'u nafsi summa yawmi wa shahrahu. Kaza baladun qad masahu khairu ahmasi. Wafiran wa abdallahi summa akilatan atat qaumaha birruhi aina tashakhusi.
Alayhi salatu llahi summa salamuhu.
Ya Rasulullahi. Allah wafiran wa abdallahi summa akilatan atat qaumaha birruhi aina tashakhusi. Salatun wa taslimun ilahi bikadrihi ala al-mustafa wal ali bal kulli mukhlisi. Salatu llahi summa salamuhu. Daɗi nake ji wallahi, wallahi tallahi daɗi. Kai malam, manzan Allah, manzan Allah yayi. Shai Ibrahim ya ce uhanne nafsi summa yaumi wa shaharahu. Ka fahimci zancen? Farko dai ya ce fa'alan bishare, Lale lale jabbama, you are welcome. Bisharin da wani wata, fa ahlan bishari, lale da wani wata. Wani wata? Ai wannan watan kadi atabil muhassasi, ya zo da wani abu keɓantacce, very special one. A'a, to waye kenan? Me aka zo da shi? Ya ce, ah, baka sani ba, Muhammadu Abdullahi. Ana magana, ana magana. Ya zo da wannan watan, ya zo da Annabi Muhammadu bawan Allah. Sirri, shi sirri ne almumakhasi, abin sarkakewa. Ka fahimci zancen ko? To tan sai ya ce fa ahlan, lale, wa sahalan, wushe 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 wushe, marhaban jabbama, marhaban, eh? You are welcome, you are highly welcome. Sallallahu alaihi wa sallam. Mata ja anal masuso sirre wa mukhlisi. Mata ja anal ma, ko da yaushe wannan keɓantacce ya zo mana, wanda yake shi sirri shine sirri na, wa muhlisi shine kuma mai sarkaka ni. To ya ce duniya ku ji da Allah, ku saurara. Uhanni'u nafsi, ni din Shehu Ibrahim ya ce ni kaina din ina yi wa kaina farin ciki. Allah Yusuf, ba dole kai farin ciki ba, tunda Allah ya zaɓe ka bai sa ka cikin wayan can ba, ashabul shimal, ai sai ka gode wa Allah. Eh, kuma kun zancen ba, ina yi wa kaina farin ciki. Wani ba yanzu bakin ciki yake yi. Kai, Allah ya si da nu a duniya wallahi. Wai a ce ana farin ciki da haihuwar manzon Allah, amma kai kana bakin ciki. Da Allah sai ka jira mun gaya maka kai makin annabi ne? Sai ka jira mun gaya maka? Kai, you are very stupid. Haba haba haba, inda kana da hankali ai ba sai ka jira ba. Ana farin ciki da haihuwar shugaban halitta, kai kace baka yadda ba, ka yi has, ka yi sama, ka tumfasa, ka kumbura. Malam Yusuf, wato inda zaka gane, bari in yi musu fassaran gwari gwari. Kasan ɗan izala ba gware ne, wallahi ba za fahimta karatun. Ka fahimta zancen ko? Yanzu ɗan izala ka ce masa, to malam, eh, wai me yasa wannan yanzu maganan da muke ɗin nan, yanzu mu ce to ba maulidin manzon Allah ba ne, amma mu karanta Qur'ani din. Ka fahimta zancen ko? Mu karanta hadisai, mu karanta me sunansa, sai mu ce a wannan tarihin Sayyidina Abubakar ne. Ko ba zancen ba? Zai zo ya zauna a wajen, ya yi masa. Ka fahimta zancen ko? Yanzu mu tara mutane mu ce a yanzu wannan mako ne na sahabban manzon Allah, zai ji daɗi. Ka gane ko? Ya tace gemu ya zo ya zauna. A shi me baya so? A'a, ya ji abin ya shafi manzon Allah. Ka fahimci zancen ko? Inda za ka ƙawata guri da kyalle da waye-waye, ka kawo abinci, a zo a zauna, a ce a karanta tarihin Ibnu Abdul Wahab, ko a karanta tarihin Abakar Gumi, ko a karanta tarihin Jafar, shi ba damuwa a wajensa. A ina damuwar take? A karanta tarihin manzon Allah. Malam Yusuf, da Allah ku dawo da hankalinku. Wai kai wanda ya dubi shugaban halitta ya ce masa mutum ne kamar sa, dala wannan mutum shine zai zo ya yi farin ciki da haifuwar maza. Ah, Malam Yusuf, kai mutum ne kamata, to me wani girmamawa zan yi maka? A dawo da Allah in baka fahimci karatun nan ba. Ah, na ce kai mu dala mu dawo. Mutum ya dubi ubansa ya ce, kai baba, da Allah ka yi haƙuri, kai fa mutum ne kamata. Da Allah akwai wata karramawa da zai shiga tsakanin ba wani raini ba ne? Ya kure nan ba. Ya dubi ubansa ya ce, kai, sorry sofo, Allah kai ma fa mutum ne kamata. Ka fahimci zancen ko? Wani yaro ne a garin nan aka yi, duk abin da ubansa ya yi sai shi ma ya kwatanta ya yi. Ka fahimci zancen ko? Sai ya ce, to na ji ka yi duk abin da na ya ce, sauran ka je ka auri uwarka.
Shi ne magana. Ya ce kawai yanzu abin da ya rage, ka je ka auri uwarka. A nan ne na gane cewa kana gasa da ni. Yanzu kaga, yanzu a nan akwai bambanci tsakaninsa da uban ko babu? Sama da kasa. Har abadan bai isa ya auri uwarsa ba. Amma shi uban ya auri uwar har sun haife shi. To shi yasa idan ka duba annabawan da suka gabace mu kaf gaba ɗaya, abin da suka gaya wa al'umman annabawan, abin da suka gaya wa annabawansu, wannan kalma ta misiliyar ita suka gaya wa annabawansu, Allah ya sine musu albarka. Qalu anuminu li basharaini mislina wa qaumahuma lana abidun. Suwa suka faɗa? Al'umman Annabi Musa da Haruna. Suka dubi Annabi Musa, suka dubi Annabi Haruna, annabawan Ubangiji. Allah ya zaɓe su manzanni, ya aiko su, suka ce kai, ku dakata da Allah, ku fa ba kowa ne face sai mutane ne kamar mu. Wannan kalma ce da yake fita a bakin kafiri. Ɗan izala ya ɗauka ya sa shi a riga da wando, ya dubi shugaban halitta ya gaya wa manzon Allah cewa mutum ne kamar sa. Kaga daga nan kai ka san girmamawa tsakaninsu da manzon Allah ya tashi daga aiki. Zan faɗa wannan kalman zai fita a bakin mutumin kirki? Sahabban manzon Allah ba su taba gaya wa manzon Allah wannan kalman ba. Inda sun dubi manzon Allah mutum ne kamar su, da manzon Allah zai yi alwala ba za su yi kokuwa akan ruwan alwalansa ba. Inda sun dubi manzon Allah a matsayin mutum ne kamar su, manzon Allah ba zai yi kafo a cire jini a jikinsa a je a zubar. Mutum da ya san cewa jini ne aka zare a jikinsa, aka ce masa ya je ya zubar, zubarwa ma aka ce inda kowa ba zai gani ba, ya je ya kwankwaɗe ya shanye. Da ya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin mutum ne kamar sa, zai sha wannan jinin? Ba zai sha wannan jinin ba. Da sun ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a mutum ne kamar su, ba zai ce su je su fito su je su yaki a dinga sarar su ba. Da sun ga manzon Allah a mutum ne kamar su, ba za su bar garin iyayensu da kakanninsu da dukiyoyinsu da motocinsu da matayensu da 'ya'yansu su bi manzon Allah su je inda ba abinci, ba gida, ba mace, ba kowa ba. Kun fahimci karatun nan? Malam, zazzafan raddi ne na shirya fa. A yau kam na sallake cikin gida Malam Yusuf. Ana magana, ana magana. Ai yau ba ƙaramin dan izala nake maganarsa yau ba. Ka bar zancen ko? Ka san jan layi ne, duk wanda ya sallako shi sai mun jawo shi mu ce koma baya malam. Eh, yau ba maganar Adamawa muke ko Arewa muke ko Nigeria muke ba. Ba can na tafi a ƙasar Saudiya. Limamin Kaba ne yau na ciccibo shi, Abdurrahman Sudais. Ba kun an danna muku zancen kun ji ba? Ya da gargaji maulidi, ya ce bidi'a ce, manzan Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Yau duk zan warware muku magana ilmance. Wallahi tallahi duk mutum ya wuce manzon Allah bai yi ba, ko kun fi manzon abin nan, sahabban manzala ne, sahabban manzala ba su, sahabbai ba su yi ba, mata yin ba, makaryata ne. Wallahi tallahi makaryata ne. Shine yau na fito muku da karatun dalla dalla. An bar zancen, mu dawo har yanzu Malam Yusuf, wanda ya dubi shugaban halitta ya ce wa iyayensa 'yan wuta. Allah, wannan ne kake jiran zai yi farin ciki da haifuwar manzon Allah? Duk duniya ku gaya mun sine ne. Malam, akwai karatu fa. A daka a daka na tara su saboda tafiye-tafiyen nan ban samu na yi su ba. Akwai wani sinen nema, wani tsohon na jira, la'anatullahi alaihi wan nasi ajma'ina. Lukuwa, Allah ya lulluka shi da wuta. Kuma wallahi tallahi shugabanni musamman Sokoto, wato manzon Allah ne ba shi da kima, manzon Allah ne ba shi da darajar da ba za ku iya ku fito ku kiyaye darajar manzon Allah ba. Wani sinan ne, la'anan ne ya fito ya ce iyayen manzon Allah suna wuta. Ba ku iya kama shi kun ladabtar da shi ba a garin Shehu. Amma wani yaro da ya fito ya ce zai kashe shi in bai daina faɗin wannan maganan ba, amma wai an kama shi yanzu.
Wallahi an kama shi. Kuma da aka kama shin, kasa bai zauna lafiya ba. Matasa sun fito suna ta zanga-zanga, suka ce ba su yadda ba. To yanzu da Allah, inda a ce sun ɗauki mataki akan iyayen manzan Allah, wannan ɗin zai fito ne ya ce zai kashe shi? A wannan me dalilin da ya sa ya fito ya ce zai kashe shi? Ya fito ya ci mutuncin shugaban halitta, ya ci mutuncin iyayen manzan Allah. Wannan kes din na karanta muku shi a garin nan. Ka gane ko? Wannan malamin nan ne da kuke ci da shi a nan. Ka gane ko? Yana zagi Shehu Ibrahim. Wani ya ce, wallahi tallahi in ka sake zagi Shehu Ibrahim sai na kashe ka a garin nan. Wani baba da shi ma. Ka san kowa da lokacin sa, malam. Eh, sha za ka bar bayin Allah. Yanzu wannan dattijon, billahi lazi, wannan yaro me sunansa ne na Sokoton nan? Mai Barewa, wallahi tallahi ya fi duk yan izalan kasan nan. Duk mai kishin manzon Allah, wallahi tallahi karkare na masa. Wannan wani bawan Allah ne Allah ya ajiye shi. Mai Barewa a nan Yola ma muka samu wani mai barewa ya ce wa wannan malamin, in ka sake kama shehi na ka zage shi, ya ce wallahi tallahi sai na kashe ka. Suka tashi suka tafi wajen DPO, abu nan CP. DPO ma abin ya fi ƙarfin sa, suka tafi wajen CP, suka ce wallahi wannan gashi ya ce zai kashe ni. Aka je aka kamo shi, aka zo aka zauna. Aka ce ka ce za ka kashe? Ce ƙwarai kuwa CP, bari ka ji ka zama shaida, na sake jin ya zagi Shehu Ibrahim, ya ce kashe shi zan yi. Yawwa CP, ka ji ko? Gashi ya faɗa a gabanka. Ya ce korai na nanata, in kana baka yadda ba, a yanzu ga a gaban CP ka zagi Shehu Ibrahim ka gani. Ya ce eh, ka kan malam Bilal zan ya ce a gaban sanin ka zage shi a yanzu. Ya ce wallahi in ka zagi Shehu Ibrahim, ya ce sai na kashe ka. To CP mai hankali ne. Ya ce malam, ya ce eh, ka dawo hankalinka mana. Duk maganan da yake faɗa sai ya sa in na sharɗiya ce in ka zagi Shehu Ibrahim, to kai sai dole ne sai ka zagi Shehu Ibrahim ne. Kamar zancen ko? Duk maganan da ya zauna a nan yana faɗa yana maimaitawa, in ka zagi Shehu Ibrahim, to kai dole ne sai ka zagi malamin sa Shehu Ibrahim ne. Ya ce to in ya kashe ka, kai ka kashe kanka. Saboda haka bai taba cewa zai kashe ka ba, bai taba zai ci mutuncin ka ba. Ya sa sharadi cewa in ka zagi malaminsa. A to dole ne sai kai, wani addini ne ya baka dama ka zagi malaminsa? Wani constitution ne ya baka dama ka zagi, ka ci mutuncin shehinsa? Ya ce to ni ba na son tashin hankali, ba abin da ya hada ka da malaminsa. Kun ji an kashe shi? Ba a kashe shi ba, dama da sharadi ya faɗa. Kuma daga nan shi ma sai ya sa wa bakinsa rinzami. To da Allah, wannan shi Mai Barewa cewa yayi in dai zai dinga zagin iyayen manzon Allah ya kai su wuta, ce sai ya kashe shi. To a tara mu duk musulman kasan nan, mun yadda a zagi iyayen manzon Allah? Mun yadda iyayen manzon Allah yan wuta ne? Ba mu yadda ba. To ya wani dan iska zai dinga bakanta mana rai? Me yasa zai bakanta mana rai? Me dalili? Wai magana fa yake cewa wai kamar shan ruwa ne a wajensa. Mu kuma a duk duniya babu abun bakin ciki irin wannan a wajenmu. Kuma mu zo mu yi kuriya mu da shi, waye al'ummarsa suke da yawa? Wanda yake bakantawa rai ya fi yawa, ko kuma masu son wannan zancen? Ko a cikin 'yan izalar dubbai ba sa son wannan magana. To saboda haka me yasa hukumomi suka kan zama wawaye? Me yasa, wani dalili mutane suke zama wawaye? Ai wannan hukunci ne tun da muke kun san Mai Barewa? Wa ya san shi? Yanzu Mai Barewa bai suna a duniya ba. Me dalili? In bai zage shi yana zaune lafiya kalau, lukuwa ya taba zuwa ya shiga farmansa? To wallahi tallahi hukumomin Sokoto, wallahi azimu, Ubangiji ya fi kishin Mai Barewa akan wannan dan iska. Wallahi tallahi. Kuma ku jira, fa za tazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amriya ila Allah, inna Allah basirun. Wannan ba shi ya fito ya faɗa ba? To wallahi tallahi wani ba faɗa zai yi ba. Idan ba ku sa a wayannan yan iskan da sunan malanta su zo suna irin wannan kalamun munana, in ba ku sa musu birki, wallahi tallahi wani shi yanzu ya yi shaila, ai wani ba zai faɗa ba sai dai ku gan shi a aikace. To ina ranansa?
Ina ranarsa? Yaya? Da Allah ku saya ku duba. In banda hukumomi mahaukata ne. Da Allah ka dubi irin ralin da a Nigeria ake yi. Millions of fita ne, amma wani sinanne la'ananne shazzi. Wayannan mutane in suka yi bore, kuna tsammanin Nigeria zai zauna lafiya? Ranar Litinin mutane miliyan nawa suka fito suka yi nuna farin cikinsu da shugaban halitta? Mutane nawa suka fito suka yi zagaye saboda shugaban halitta? Amma wani shazzi. Wayannan mutanen da suka yi maulidi a Nigeria a ranar Litinin, in sun hadu, wallahi za su iya su saukar da shugaban kasa. Wallahi tallahi in suka taru suka ce ba su yadda ba nan gaba wani ya zagi iyayen manzan Allah, wallahi tallahi in shugaban kasa ne yake zagin iyayen manzan Allah sai ya sauka. Mu fa ba mu da sauƙi wajen taba iyayen manzan Allah ko kuma janabin manzan Allah. Saboda haka hukumomi ku san abin yi. Wayannan matasan da suka fara furta wannan kalamun, to an kai su bango ne, an kai su bango. In ba a daina ba yanzu ku dubi wani, duk duniya akwai abin da ya kai amintaka ne. Yanzu tun da ya ce zai kashe shi, sai ga tsohon najadu yana yawo da bindiga kamar rakumi yana tafiya gundul. To yanzu da Allah ba masifa ya same shi ba? Eh, masifa bai same shi ba. Zai je masallaci da bindiga, zai kwanta da bindiga. Allazi aqamahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ka gane ko? Yanzu ya aminta daga tsoro, yana tsoro, yana fargaba, har yana yawo da bindiga. Wannan yaron wallahi tallahi kafin ka dana bindiga ya gama da kai. Mutum yana tafiya shi kaɗai yana laye, yana layi, bindiga ma ya isa ya harbe ta ne wannan. Eh, to saboda haka abin da zai kawo zaman lafiya, a daina taba mana abin da ya shafi shugaban halitta. Mu dawo karatu. Sudais ya ce, to yanzu da Allah mu dawo. Shehu ya ce uhanni'u nafsi, ni ina yi wa kaina farin ciki, summa yaumi, da wannan inin nawa da a cikinta aka haifi manzon Allah, wa shaharahu, da kuma ina taya Rabiul Awwal farin ciki da ya kawo mana shugaban halitta a cikinta. Kaza baladun, kai garin ma da a cikinta aka haifi shugaban halitta Muhammadu Rasulullah, jinjina gare ta, sallallahu alaihi wasallam. Kasan da garin manzon Allah babba ne. Garin ma din duk duniya ba gari irinsa. Duk duniya garin da aka haifi manzon Allah, kuma ku duba girman manzon Allah. Kowaye a duniya in ya shiga Makka a kaskance zai shige ta, saboda mai girman guda ɗaya ne a wajen, shugaba ɗin guda ɗaya ne. In na ce shugaba bakar ku ɗauka na 'yan izala. Ka san mu 'yan ɗari kai muka ce shugaba, to Muhammadu Rasulullahi muke nufi. Ɗan izala kuma ya ce shugaba yana nufin Balalau ko kuma Jingir. Ka gani tafiya ne zai zama ɗaya. To duk shugaban da ya shigo, billahi la ilaha, sai ya tube sarara. Ka tube kayan garinku, ka sa kayan garin su manzan Allah. Duk talaka da mai kuɗi da basarake, kowaye in ya shiga garin manzan Allah, shi fakiri ne, sai ya daga hannu ya roki Ubangiji girma da ɗaukaka da kuɗi da lafiya sai a garin manzan Allah. Billahi la ilaha illa huwa. Ka gane ko? Ko kai waye sai ka je Muzdalifa, ko kai waye sai ka je Arafa ka saya ranar yadda ke ka, saboda ka shiga garin manzan Allah, a nuna maka iko. Ka zo ka kwana a Muzdalifa, ko filo ka sa wa kanka sai ka yanka. Ka kwana a titi, waya dama mai hada ka da hula balle rawani, wai a nuna maka fa kana garin shugaba ne yanzu. Ka bar zancen ko? Balle uwa uba in banda yanzu ko a yanzu din sai ka jira bandaki. To a kan naku ku nawa ne a hema naku? Kaga ku uku huɗu ciki ya murɗa, ka zo wani yana ciki, kai kuma kai ne shugabanka, dole ka bilayi. Ka gane ko? Wafiran kai kabilan da ma ya ɗauko shugaban halittar dungurungum Larabawa, kabilan Fir, ya ce Shehu ya ce ina yi musu jinjina.
Wannan kabila Allah ya mata albarka. Kabilan da ya ɗauko mana shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi. Ya ce uwa uba Abdullahi, Abdullahi, Saidina Abdullahi. Ya ce ina masa jinjina. Allah ya dubi duk duniya a matsayin shi ne uba ga Sayyidina Rasulullahi. Ya ce kai, wannan girma ya kare a wajen wannan bawan Allah. Manzo Allah zai dube shi ya ce masa baba. Duk duniya shine kadai Allah ya zaba. Wannan abun wasa ne aka rabu kallahu. Allah ya sine wa lukuwa da duk mai fahimtar cewa iyayen manzon Allah suna wuta, Allah ya tsine musu albarka. Uwarsu da ubansu da suka kawo su, Allah ya tsine musu albarka. Summa akilatan, sai kuma Nana Aminatu Zuhuriya yar Wahab, muna jinjina gare ta, inji Shehu Ibrahim. Allah duk duniya bai zami wata uwa ba sai ita ta zama uwa ga shugaban halitta. Duk duniya akwai karimai, mutane masu girma irin wannan mahaifin da aka ce wannan shine baban manzon Allah, wannan ita ce jatuma ga manzon Allah. Duk duniya ka gaya mun uban da ya kai wannan baban. Duk duniya ka gaya mun uwar da ta kai wannan uwar. A tatkauma habin ruhi aina tashakhusin, ita ce ta zo wa al'ummanta da ainihin ruhi, ainihin mutuntaka. Duk kowa ba mutum ba ne. Duk wani wata mata da ta tsuguna ta haifi ba mutum ba ne. Ita ce ta zo da original mutum. Duk sauran photocopy kuke. Duk wata uwa photocopy ta haifa. Shi ne ma'ana magana aina tashahusin, shi ne ta zo, ita ce ta haifi aini, ta zo da ainihin, ta haifi ainihin mutuntaka. Ana magana manzala, wa yake wani? To Abubakar Sudis, ga mu gare ka. Ko a sorry, Abdurrahman ko? Allah ya gafarta wa Abubakar Sudis. An ban zancen ko? To malam, sake danna mun karatun nan nasa din na Sudis, sake danna mun.
بدعة المولد النبوي خاصة، فليس عليها دليل من كتاب ولا سنة ولا فعل الصحابة ولا القرون المفضلة، فيسعنا ما وسعهم. لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد، ألا إني أنهاكم عن ذلك، يحذر ما صنعوا. ولما مدحه بعض الوفود قال: قولوا بقولكم أو ببعض قولكم ولا يستهوينكم الشيطان، إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. فالغلو في محبته أو منزلته منزلة الربوبية والألوهية، أو أنه يشفي المرضى أو يجلب النفع أو يدفع الضرر، هذا بنص القرآن، أو يعلم الغيب، هذا بنص القرآن، لا يعلمه إلا الله.
كيف تحتفل بمولد النبي محمد صلى الله عليه وسلم والرسول لم يفعله ولا الصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ يا أخي المسلم، بل كن ثابتا راسخا كالجبل، فليس كل شيء تركه رسول الله صلى الله عليه وسلم يكون حراما. فنبينا صلى الله عليه وسلم Lam ya'kul ad-dabb, walakin lam yunkar ala sayyidina Khalid bin Walid radiyallahu anhu akalahu lahu. Walau kana adamul akli nabi sallallahu alaihi wasallam yadullu ala hurmatihi, akana yaskutu sallallahu alaihi wasallam an zalik? La yadullu ala kaunihi haraman. Wa amma tarku sahaba ridwanullahi alaihim al-iqtibalu bi maulidihi sallallahu alaihi wasallam ala tariqati allati yaf'aluha al-muslimuna al-yawm, famin babul aula an yakuna mujarrad tarkuhum zalika dalilan ala kaunihi haraman. Fa iza kana tarku an-nabi sallallahu alaihi wasallam li shay'in la ya'nihi hurmatuhu, famin babul aula an yakuna tarku sahaba ridwanullahi alaihim li shay'in la ya'ni hurmatuhu. Faqad taraka sayyiduna Abu Bakr Siddiq wa sayyidina Umar wa sayyidina Usman wa sayyidina Ali radiyallahu anhum, bal wasa'ir sahaba ridwanullahi alaihim naqtul mushaf, fa inna awwala man naqtahu huwa at-tabi'i al-jalil Yahya ibn Ya'mar. Fa hal ya'ni zalika حرمة النقد المصحف الشريف؟ فاختلفوا بمولد خير خلق الله صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa musulmi, da mutum zai zo ya ce maka manzon Allah bai yi ba, farko dai ya ce babu dalili a cikin Kur'ani, babu dalili a hadisi. Da girman kujeranka su wannan magana da ka faɗa ba haka yake ba, ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Muna da dalilai rututu a cikin nassin Alkur'ani na yin maulidi manzan Allah. Muna da dalilai rututu a cikin hadisan manzan Allah. Allah yana cewa kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi zalika falyafrahu. Wannan umarnin Ubangiji ne. Kul, gaya musu ya Rasulullahi, bi fadlillahi wa bi rahmatihi falyafrahu, zalika khairu mimma yajma'un. Duk wanda Allah ya bashi rahama ko ta ni'ima, Allah ya ce ya nuna farin cikinsa da samuwar wannan rahamar ko wannan falalar. Ka samu gida, ka samu mota, ka yi aure, ka samu ɗa, ba su ne ni'imomin ba? Allah ya ce to falyafrahu, ku yi farin ciki. To ku gaya mana, malamai suka ce aurenka da matan da ka auren, da motocin, da gidajen, da komai naka ya kai samuwar manzon Allah? Kamar akwai ne da babu. Duk abin da ka samu a duniya bai kai samuwar Annabi Muhammadu ba. Sha sa ce kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi zalika falyafrahu. Na biyu, ba sai na sawaita ba. Manzo Allah su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an saumi yawmil isnain. An tambayi manzon Allah a bisa azumin da yake na ranar Litinin. Manzo Allah ya ce zaka yawmun fihi wulidtu, a ranar aka haife ni. Shi yasa shi ba maganar shekara yake yi ba, ba maganar wata wata ba, duk sati da manzon Allah yake farin ciki da haifuwarsa. Yanzu lalla maganar su ne yana kan hanya da girman kujeransa aka rawa kallahu, wannan maganar da ka faɗa ba haka ba ne. Eh, shine gaskiya. Muna da ayoyi, muna da hadisai. Mu dawo, ya ce manzon Allah bai yi ba. Kaga yanzu wannan hauka ma ya shiga cikin lamari. Wallahi tallahi akwai hauka a ciki. Ka gane ko? Yanzu manzo Allah ne kawai zai tara mutane ce ku zo ku yi farin ciki da haihuwa. Da Allah, da Allah, da Annabi Sudais, yanzu akwai hankali? Da Allah akwai lamari hankali a cikin nan? Eh, ai ko kai dai yanzu ka zo ka ce da Allah zuwa ta ka, ai hauka ne. A ƴaƴanka, ma'aikatanka su ce yau baba fa birthday nashi ne fa, sai su ce maka su yi surprising naka. Wannan ba shi ya bi gaba. Amma yau na cika shekara 100, ku zo ku ta kai. Da Allah hangal ba ka bai zan ko. To wannan guda ɗaya kenan. To a ina aka ce dalili, Abdurrahman Sudais, rashin yin abin manzon Allah Rashin yinsa ya zama a ina ya zama to dalili a duk ahlu sunna wal jama'a? A ina ya zama dalili? Manzon Allah bai yi ba, bai taba zama dalili ba, sai a gurin jahili wanda bai san me karatu ba. Kamar zancen ko? To babul aula kuma sahabbai. Ah, manzon Allah ma bai yi ba, bai zama dalili ba, to kuma ya magana sahabbai kuma? Ka gane ko? Ita ba na sahabban akwai hauka. Duk muna gaya wa Abubakar Sudais, I'm sorry, Abdurrahman Sudais. Ka gane ko? Da Allah yanzu ko ni in sahabi ne ba zan yi maulidi manzon Allah ba. Ku ji sarai. In ma ni sahabi ne ba zan yi ba. Bari in fito muku da karatu. Eh, dan nage kun yi zugum. Yawa da magana. A to da Allah yanzu misali a ce ni ne sayyidina Abubakar, in ce to in kira su sayyidina Umaru da Usmanu da duk sahabbai, ku zo mu ce mu yi maulidi manzon Allah. Da Allah sayyidina Abubakar, yadda sayyidina Abubakar ya ga manzon Allah, haka sayyidina Umaru ya ga manzon Allah. Yadda sayyidina Usmanu ya ga manzon Allah, haka Abubakar da Umaru suka gani. Yadda Sayyidina Ali ya ga manzon Allah, haka sayyidina Abubakar da Umaru da Usmanu suka gani. Yadda iyalan manzon Allah suka ga manzon Allah, haka sahabbai suka ga manzon Allah. Yadda muhajirun suka ga manzon Allah, haka ansar suka ga manzon Allah. Allah bai zama hauka ba a ce to shikenan yanzu misali, sai na Aliyu ka tashi ka gaya mana sufofin manzon Allah, ko kuma Abu Huraira ka gaya mana ya aka yaƙin Badar. Dala akwai aikin hankali? Ba aikin hankali. Me ya samu muke maulidin, muke buƙatar labarin manzon Allah? Dan ba mu gan shi ba, ba a yaki da mu ba, ba mu ga karamcinsa ba, ba mu ga halayyarsa mai kyau ba, mu kyawa wannan ba, ba mu ga zuhudinsa ba, ba mu ga gaskiyarsa ba. Duk abin da muke buƙata din labari muke su, muna so mu ji labarin gaskiyarsa, muna so mu ga adalcinsa, muna so mu ga halayyarsa kyawawa. Wayannan duka saboda mu ba mu zauna da shi ba. Idan ka ji mutum kana son sa baka taba ganinsa ba, to ka zauna da masoyinsa ne ya baka labari. Idan ka ga mutum baka gan shi ba, baka son sa, ka zauna da makiyinsa ne ya baka labari. Shasa wannan kuma maganar nawa nassin Qur'ani ya karfafe ta. Allah ya ce wa kullum naqussu alaika min anba'ir rusuli ma nusabbit bihi fu'adaka ya rasulullahi. Labarin annabawa da kaji ko wa kullum naqussu, kissa da muke baka, labaran da muke baka na Annabi Adamu. Da Allah inda sun yi zamani da Annabi Adamu za a bashi labari? Ka gane ko? Hauka ya shiga. Dan labari aka baiwa shugaban halitta. Kun fahimci zancen ko? Saboda mai basi zamani ɗaya ba. Aka ba da labarin Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Haruna, Annabi Yahaya, Annabi Zakariya, har aka zo kan Annabi Isa. Ya ce wa kullum na kusu alaika min an ba'i rusuli, labarin manzanni suka wuce nake baka, ma nusabbit bihi fu'adaka ya Rasulullahi, dan zuciyarka ta ji daɗi ta nusu, shi ya sa muka baka labarin annabawan da suka gabata. To yanzu shine malamai suka ce mu yanzu al'umman manzan Allah da ba mu gan shi ba, ba mu yi zamani da shi ba, ba mu ga irin hakurinsa ba, ba mu ga irin kyautarsa ba, ba mu ga irin karamcinsa ba, ba mu ga irin yakokinsa ba, ba mu ga irin halayyarsa ba, sai labari. To yanzu muna bukatan jin wannan labarin ko ba mu da shi? Muna da bukatan mu ji labarin karamcin manzan Allah ko ba mu da shi? Muna da bukatan jin irin kyautar manzan Allah ko babu? Muna da bukatan jin gaskiyar manzan Allah ko babu? Muna da bukatan jin adalcin manzan Allah ko babu? Muna da bukatan jin hakurin manzan Allah ko babu? Muna da bukatan jin kyawawan halayyar manzan Allah ko babu? Muna da bukatan mu ji yakokin manzan Allah ko babu? Muna da bukatan jin labarin hijirarsa ko babu? Wayannan labaran duk muna da bukatan jinsu, kuma saboda muna karanta cewa Amma Allah ya ce mu yi maka salati, ba mu san yadda za mu yi maka salati ba. Yanzu akan manzon Allah ke tambaya nan ko? Ku dubi tawaru'u irin na manzon Allah da ya sunkuyar da kai, ya yi shiru, aka ɗauki tsawon lokaci, hatta sahabban da suke zaune a wajen suka tausaya masa, har suka ji ina ma wannan mutum da bai wa manzon Allah wannan tambayan ba. Da Allah mu dawo Malam Yusuf da zaman sannan a wannan majalisar da aka tambaye shi, in tambayan sa kai, ya Rasulullahi, ni kam sallan azahar ɗin nan uku ne ko huɗu, zai sun koyar da kansa? Inda cewa aka, ya Rasulullahi, mace in hailanta ya zo kwana nawa zai tafi, zai sun koyar da kansa? Me yasa ya sun koyar da kai? Saboda abin a kansa ne ake magana. Ku ji kuma irin salatin da ya bayar din, shine khairu halkin lahi. Amma da ya tashi, da ya daga kai can sai ce faqulu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahima. Ka gane ko? Wannan tawaru'u ne, salati ne ta tawaru'u. Ai masai manzon Allah ya fi masai sayyidina Ibrahim alaihi salam. Saboda me? In da a ce a rubuce za a saukar da salatin, ba za a yi wannan salatin ba. Amma yanzu ana magana ce saboda tawaru'u, a kansa ake magana. An fahimci zancen ko? To shi yasa ake kullum mukarana cewa salatul Ibrahimiyya salati ce ta tawaru'u, salati ce da hatta sahabbai da suke gurin suka tausaya wa manzon Allah akan nauyin da ya ji akan maganar ake a kansa. To yanzu wannan mai wannan hali ne zai to ya baje akan kujera ya ce ku zo a taro a yi murnar haihuwa na? Sahabbai ne yanzu kawai su zo su zauna ce kai ku zo mu taru mu yi maulidin manzan Allah. Sai na Umaru, ka tashi ka gaya mana sufofin manzan Allah. A kai kai kai, ya zama wasa. A yanzu kawai sai na Ali ya ce shike nan, sai an taru a ce duk yanzu zaman na ce zaman sahabbai ne. Sai ɗaya daga cikin su a ce eh, manzan Allah ba dogo ba ne, ba gajere ba ne, manzan Allah gashinsa yayi kaza, idonsa iri kaza ne, hancinsa iri kaza ne. A cikin sahabbai? To me yasa suka zama sahabbai din? Lala, me yasa suka zama sahabbai? Ai suhuba din gani ne. Yana daga cikin ka'idar suhuba a ce ka ga manzon Allah ido da ido. Kawai zan ce ko to ka gan shi, to wani labari za a baka? Sai dai ka bayar. Su masu ba da labari ne don a yi maulidi manzon Allah, amma ba su masu yi maulidi ba ne. Shi yasa da zan gaya muku, in ma ni ma inda ni sahabi ne ba zan yi ba. Sai dai wallahi ku zo ku karɓi labari a wajena. Ba yanzu ina ba ku labari Maulana Sha Ahmad Abul Fatai ba, saboda na zauna da shi na gan shi, ko ba haka ba ne? Ni yanzu ina buƙatar wani ya ba labari Sha Abul Fatai ne? Ba na buƙata, ku kuke buƙata. Na gan shi, na zauna da shi, na yi mu'amala da shi, mun zauna ni da shi mu biyu kadai, mun zauna mu uku, mun zauna mu 10, mun zauna mu dubu dubunnai, mun zauna a cikin gari, mun zauna a daji, mun zauna a bayan gari, mun zauna a tafiya. To wani labari za ka zo ka bani? Da ka faɗi labari akan Maulana Shabarta, in karya ne na santa, in gaskiya ne na santa. Ban ce na kure komai na sani ba, amma akwai abubuwan da na kiyaye na sani. Da zarar wani mutum ya zance wannan ba ɗabi'ar Maulana ba ne. Kawai zance ko? Saboda na zauna na gan shi, ba wani siffansa da za ka siffanta min yanzu. Yanzu nan da na yi haka nan, wala zarga shi nake kallon sa. Kawai zance ko? To saboda haka yaya kuma mu da muka gani shirin mu zauna mu ce kuma za mu da ba da labari? To mu dawo a ilmance. Na gaya muku Abdurrahman Sudais, limamin Kaba, duk duniya, duk duniya ba dan bidi'a irinsa. Wane lokaci kai da gaya masa malam, wane lokaci an zo kan karatu kuma? Yanzu ne aka zo madarar karatun ma. Kai ku bar shi, yan komen ma sun ishe shi.
Ka bar zancen ko? Yan comment kawai sun yi sheka wai lokaci. Yawa, ka bar zancen ko, Malam Yusuf? Wannan tahajjud da yake yi, billahi lazi la ilaha illa huwa, biɗa ce. Ka gane ko? Nafilan da yake yi 33 a dare ɗaya biɗa ce. Wannan in yayi ruku'u ya ɗago rabbana yana ta biɗa ce. Malam, a waye muke fatar zaman lafiyar ka, kar ka shiga gonar mu. Yawa, ka bar zancen ko? Mu dawo a dare ɗaya, Abakar Abdurrahman Sudais yana raka'a 33. Tarawi raka'a 20 ake yi. Lam yaf'alhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A sallar tahajjud raka'a 10 yake yi. Nawa? 30. Ga shafi da wuturi in kun hada nawa? 33. Manzo Allah bai taba yi a dare ɗaya raka'a 33 ba. Ku gaya wa duniya, Sha Abdurrahman Sudan limamin Maka dan bidi'a ne. Manzon Allah bai taba yin raka'a 33 a dare ɗaya ba. An tambayi na Aisha a hadisin na Aisha, manzon Allah bai taba wuce raka'a 11 ba a hadisin na Aisha. Bidiya nawa ya karo? Rakoyi 22 ya kara wa manzon Allah. Kuma a rainin wayon a ɗakin Allah ya kara bidiya. In ma ni na kara a nan Nigeria ba daidai nai ba. Kuma haka ba ne? Eh, amma shi nashi a ɗakin Allah, a Ka'aba, a inda manzon Allah ya yi sallan, ya kara wa manzon Allah a ɗakin da manzon Allah ya nashi ne wanda yake a nan shine shugaban limaman na duk duniya. Ya kara wa manzon Allah raka'a 22. A ruwayar Ummu Salma, manzon Allah bai taba wuce raka'a 13 ba, ko a Ramadan ko a wani wata. Haka na Aisha ta ce, ko a Ramadan ko a wani wata manzo Allah bai taba wuce raka'a 11 ba. Muna tambaya Abdurrahman Sudais, ina ka samo karin raka'a guda 22? Tambaya na farko, Malam Yusuf. A ruwayar Ummu Salma raka'a 13 yake. To Abdurrahman Sudais, ina ka samo karin raka'a 20 a dare ɗaya? Lam yaf'alhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai taba yi ba a dare ɗaya yayi raka'a 33, ba a taba samu ba. Ku ce mun guda ɗaya. Ita sallan tahajjud din manzo Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ina ba su yi ba, tabi'ina ba su yi ba, shekara dubu da ‘yan kai ba a taba yi ba. Gashi nan duk magana za mu gaya muku muna da reference. Ga wanda ya taba, ga wanda ya sunnanta sallar tarawi a Saudiya, gashi nan. Mana mu 'yan kwakwab ne fa, billahi lazi. Bari in kawo muku shi. Gashi nan, kun gan shi. Wannan dattijo, wannan tsohon limamin Ka'aba ne. Kun gan shi? Kun gan shi? To wannan mutum shi ya fara yin sallan tahajjud a Ka'aba. Gashi nan, gashi nan, ku kalla malam. Kun gan shi? Kar wani ya yi muku barazana. Wannan a duniya shi ya fara hada tahajjud. Kafin shi, tun daga manzan Allah, kafin wannan mutum ba a yin tahajjud a duniya. Bari in gaya muku shekarun da ya fara, in gaya muku kuma sunansa. Wannan mutum sunansa, wannan mutum shine ya sunnanta sallar tahajjud a shekarar a hijira 1373. Ku ji ba, hijirar manzan Allah yana shekara 1373. Ma'ana fa ya bai kai shekara 100 ba. Yanzu hijira nawa ne?
1400 da nawa? Eh? 1400 da. To, ku ɗauko 40. Eh? Wannan 1373. Ku yi min calculator yanzu ku cire min da Allah. Eh? 75 ne. Shekara 75 ne a duniya da aka fara tahajjud. An fahimci karatu? Sunansa Sheikh Abdullahi Al-Kulaifi, limamin harami. Shi ya fara tahajjud a duniya, duk duniya shi ya fara tahajjud. Lalla su dai suna da bakin magana? Eh? Kuma saboda rainin hankali ba a ɗakin Allah suka kirkiro wannan fa. Kun fahimci zancen? Kur'anin da ake karantawa izu 60. Malam, ɗauko mun Kur'ani kowace iri. Malam, sha sa ni ban da kyau fa. Gwara kar ka taba ni kawai. Wannan ba shine Kur'ani izu 60 ba? Manzan Allah bai san da shi ba. Manzan Allah bai san da Kur'ani izu 60 a gu ɗaya a haɗe ba. A zamanin manzan Allah ba Kur'ani izu 60 a haɗe a gu ɗaya. Ba dalilin su cewa manzan Allah bai yi ba ba? To Abakar su Abu Abdurrahman su ya kamata ya ajiye Kur'ani izu 60. A zamanin manzan Allah ba izu 60 a gu ɗaya a haɗe. Kur'ani a warwase take. Wani yana da izu ɗaya, wani yana da izu biyu, wani mahaddacin Alkur'ani, wani kaza, wani yana da rabin izu, wani yana da izu 30, wani yana da izu Kur'ani, wani yana da shi a jikin ganyen dabino, wani kaza. A haka Kur'ani take. To tunda ka'idar ku sai manzon Allah ya yi za a yi addini. To Kur'anin nan da yake ta kuka da shi, ko ba haka ba? To manzon Allah bai san da shi ba. Babban aiki. Ja. Ko ba kuwa zancen ba? A zamanin Sayyidina Abubakar aka hada Kur'ani izu 60. Sayyidina Umaru aka je yaki, aka kashe kurra'u dewa a cikin wannan yaƙin. Hankalin Sayyidina Umaru ya tashi. Allah ya jefa masa ilhama cewa fa in aka yi tafiya irin wannan, wata rana za a tashi a duniya ba Kur'ani izu 60. Ya zo wajen Sayyidina Abubakar ya ce, ya halifatu Rasulullahi, na zo da babban shawara. Ya ce, yaya? Ya ce, wannan abin da na gani, yaƙin da aka tafi an kashe kurra'u kusan 30 ko 30 da wani abu. To wata rana za mu tashi ba Kur'ani izu 60 a duniya. Ya ce, Umaru, me kake so a yi? Ya ce, a hada Kur'ani a gu ɗaya tun a yanzu kafin Kur'ani ta wase. Kun ji abin da Abubakar, sai na Abubakar ya ce? Ya ce, ni ba zan yi bidi'a ba, ba zan yi abin da manzon Allah bai yi ba. Suka buga gabar, yamma, kudu, suka yi sama, suka dawo. Sai na Abubakar yana nan daram a gurin sai ya ce, ba zan yi ba. Kun tabbatar bidi'a ce ko? Ya ce ba zai yi ba. Sai na Umaru ya koma gida ya yi ta alkunutu, Allah ya ganar da Sayyidina Abubakar. Da daddare asuba na fari ya ce a kira masa Sayyidina Umaru. Ya ce, wallahi tallahi magana da kafa da Allah ya samun shi a zuciya, gaskiya ka faɗa, a tara Alkur'ani a gu ɗaya. To Abubakar su da tun da Abdurrahman su da ku yi haƙuri, Abubakar su wani abokinmu ne ya rasu, Allah ya gafarta masa. Kamar zancen ko? Tunda a ka'idarka abin da manzon Allah bai yi ba, ba za ka yi ba. To Qur'anin nan izu 60 haramun ne a wajen ku ku karanta shi. Mu yan bidiya sai ku bar mana. Mu muna yin abin da manzon Allah bai yi ba in dai ya bai saba wa Qur'ani da hadisan manzon Allah ba. Kamar zancen ko? Sai aka ce, to ya aka hada kwamiti, aka ce a sa wane ya zama to chairman na kwamiti na hada Qur'ani. Shi chairman nan da aka kira shi, shi ma ya ce ba zai yi bidi'a ba. Ya ce, ya Bukar da Umaru, inda za ku sani in tara duwatsun Makka zuwa sun Madina, ya ce shi ya fi min sauƙi akan abin da kuka sani, abin da manzon Allah bai yi ba ni in ya ce ba zan yi ba. Kun ji zance? Shikenan. Sai na Abubakar ya ce, warule joɗu hadon, Irin wannan tunanin naka, ya ce shi ne ke da shi, amma ni ma na sauko. Dalilin da ya sa mu ba wahabiyawa ba ne, wawaye, muna da hankalinmu. Ba duk abin da manzon Allah bai yi ba ne ya zama laifi. Saboda haka Ƙur'ani nan in aka bar shi, mutanen da za su zo a baya, in muka tafi a haka ba za a samu ba. Yanzu mu ma idan in aka bari aka tafi, wayannan yan iska da suka fito suna cewa iyayen manzon Allah makafirai, wata rana manzon Allah a wajen su bai zai zama ta konko ba. Ba gwara ne yanzu muna fito muna fara darajar manzon Allah ba? To shi yasa aka hada Qur'ani. To har yanzu ba an hada Qur'anin ba. Qur'ani ba a gama hada ta ba sai a zamanin Sayyidina Usmanu. Aka rubuta kashi biyar, aka raba shi ko ina da ina, gurare biyar aka ajiye su. To mu dawo. Ya ce abin da sahabbai ba su yi ba, ba su yadda ba, ko ba haka ba? To Kur'ani da aka rubuta ta, bakin ne kawai aka rubuta. Sai na Abubakar a haka ya tafi ya bari. Shi kamar sai na Abubakar ya tafi ba ma gama hada Kur'anin ba. Ka gane ko? Sai na Umaru a haka ya tafi. A zamanin sai na Usman ne aka gama rubuta shi, aka rubuta shi kashi biyar, aka yi kofi biyar. Ka ban zancen ko? To inda nake so in zo shine, inda nake so in zo shine cewa ba ɗigo ba wasali. Sahabai ne suka yi? Ba sahabai ba ne suka yi. Ka gane ko? Wannan inda shine abin da dazu na faɗa a larabci. Ka gane ko? Faqad taraka sayyiduna Abubakar Siddiq wa sayyidina Umar wa sayyidina Usman wa sayyidina Ali radiyallahu anhum, bal wa sa'iru sahabati ridwanullahi alaihim naqtul mushaf, yi wa Qur'ani ɗugo. Sai na Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu ba su san da shi ba, sahabbai gaba ɗaya ba su san da shi ba. Kawai bakin ne zunzurutu, ma'ana ba ba'un ba ta'un, ba fa'un ba kafun, ba ya'un ba ta'un, ba zai. Kun fahimci zancen ko? Duk wani abin da ake cewa ɗigo babu a Alkur'ani. Wa yayi wannan ɗigon? Shine fa inna awwala man naqadahu huwa tabi'il jalil Yahya bunu Ya'mar. Yahya bunu Ya'mar shi tabi'i ne, shi yayi wa Qur'ani ɗigo. Yanzu kai yanzu Abdurrahman Sudais, to sai mu cire ɗigon. Tun da abin da sahabbai ba su yi ba, shi kenan mu bari. To a cire ɗigo. Duk wannan wani tabi'i ne yayi wa Qur'ani ɗigo. Qur'ani bakin ne kirin, ba komai, sahabbai suka rubuta shi. Kun fahimci zancen? Yanzu me ya kamata a yi? Yanzu a fahimtar 'yan izala da wahabiyawa, wa ala ra'asihim Abdurrahman Sudais, to a zoki Qur'ani a cire ɗigon Qur'ani nan gaba ɗayanta. Hankali zai kama? To zan kankare da labarin da na baku shekarun baya. Ka bayan zancen ko? A harami malami ne babba shi ma kamar Abdurrahman Sudais shi, amma shi ba limami ba ne, mai wa'azi ne a cikin ƙwaryar Ka'aba. Ba na baku ba. Ina riƙe da carbina, bayan mun gama ishayi, eh? Sai ya zo ya kama carbin nawa, ya ce wannan me? Na ce carbi ne. Ya ce wannan bidi'a ne, lam ya fi alhun Rasulullahi sallallahu wala sahaba wala. Na ce to ni din ana magana. Kawai zancen ko? Ya gama barbaransa. Sai na ce to yanzu kai a matsayinka ba wahabi, baka ga wata bidi'a ba duk cikin Ka'aba na sai carbi na? Tambayan farko da na yi masa kenan. Sai ya yi haka, ya juya, ya juya, saboda kin Allah da manzan Allah da kin gaskiya, ya ce shi bai ga wani bidiya ba a masallaci. Masallacin da ba shekara 50, 40, 30, kai ni ma fara zuwa na abin da aka kara wa masallaci ba zai irgu ba. Ka gane ko? Masallaci ba in ka cire shekaru 50 ma fa, har dabbobi suna shiga cikin Ka'aba fa.
Ana tsawafi da su rakumi ma ba. Yanzu ka yi saka shiga da rakumi? Shekaru 50 ba. Ka fahimci zancen ko? Duk ci gaba da aka samu na ba kasa da shekara 50 ne. Kun fahimci zancen ko? To ya ce bai gani ba. Sai na ce ba zan je da kai alatu ba. Na ce mu dawo. Sai na ce masa kam sallaina al'ana, ya'ani as-salatu tarawih. Na ce masa nawa muka yi sallah yanzu? Ina nufin sallan tarawih nawa muka yi? Sai ce 20 raka. Ya ce raka 20 muka yi. Na ce an jima a tahajjud nawa za mu yi? Ya ce guda 10. Na ce hadamun 10 da 20 sun zama 30. Na ce hadamun da shafi'i da watiri sun zama nawa? Ya ce 33. Sai na ce masa yanzu baka kiyaye hadisin na na Aisha ba wanda da zo na gaya muku. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ko a Ramadan ko a wani wata manzan Allah bai taba wuce raka'a 11 ba. Sai ya karɓi hadisin ya karanta shi tas. Na ce madalla. Ka bai ta jogo? Na gaya muku malami ne. Ya ce ƙwarai kuwa. Sai na ce to me yasa baka gaya wa Sudes dan bidi'a ba? Wallahi haka na gaya masa. Na ce me yasa baka gaya wa Sudes dan bidi'a ba? Ya ce ha la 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 haza shaykhul kabir. Na ce to ana shaykhul sagir. Na ce ashe ni saboda ƙarami ne ka raina ni. Shi shaykhul kabir zai yi bidi'a lafiya lau, ni shaykhul sagir in na yi ya zama laifi a wajen Allah. Raina ya ɓaci. Sai ce afuwan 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 afuwan. Ya ce i haƙuri. Ya ce kowa in yayi laifi, ya ce dole a duba. Sai ya yi shuru, ashe tunani yake yi. Can ya ɗago kai. Sai ya ce walakin sallah Umar bin Khattab 20 raka'atun. Na ce alhamdulillah. Ya ce sai dai fa sai na Umar a zamaninsa an yi sallan tarawi raka 20. Na ce madalla. Dan manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidin. Na karɓa 20. Na ce to mu cire 20 a cikin 33. Nawa ya rage? Ai ni dan bala'i ne malam. Na ce to ba ni bashi 13. Wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, ya zauna ya tunanin duk duniyan nan babu, sai da na biyo shi bashin Sudes yana bidi'a na raka 13. Ka fahimci zancen? Sai ya ce, na ce to ka gamsu ko in kara maka wasu bidiyoyin da ake a nan Ka'aba? Sai ya ce in kara masa. Na ce ita tahajjud ɗin kanta wa ya ce maka ya tabbata daga manzon Allah? Na hana shi da yanzu ba na gaya muku ga wanda ya kirkiro tahajjud ɗin ba. Duk shekara 75 ne da aka fara tahajjud a duniya. Kafin shekara 75 babu ita a duniya, duk duniya. Inda zaka tambayi sahabbai, shin kuna fitowa tare da manzon Allah ku yi tarawi kuma can tsakiyar dare ku zo ku yi tahajjud? Kariya ne, babu. Duk magana guda ɗaya ne. In an ɗauko hadisin nan ko ma dai a ƙarshen so ɗaya aka fita, ba so biyu ba. Ɗauko duk hadisin da zaka ɗauko malam, ba hadisin da aka fito a dare ɗaya so biyu. Don wasu za su ma burga, ai akwai na bisa an har gari ya fara, to so biyu aka fita. Shi tarawin da ma so uku aka yi ta. To da yake malami ne ya ce babu. Na ce in kara maka, ya ce eh kara mun. Na ce to idan muka yi ruku na muka taso daga ruku'u a wutiri, wannan kyalkyale kyalkyale da kuka da Abdurrahman Sudais yake yi, rabbana, awa ɗaya mita na tumuna ta amina ta, a ina aka samu shi? Na ce a ina aka samu shi? Yanzu ya yi kuka, yanzu ya dawo. Na ce a ina aka samu shi? Wallahi tallahi ya ce babu. Babu ne kuma zai ji tsoro na ne. Na ce in kara maka, ya ce kafani, ya ce ya ishe ni haka. Da sai na zana masa 100 bidiyoyi da ake yi a cikin Kaba, Allah bai san da su ba, manzon Allah bai san da su ba, sahabbai ba su sai ba, tabi'ina tabi'in tabi'ina. Yanzu wannan bidiyon ma ba a yin ta shekara 1373 kafin aka fara tahajjud. To irin wannan sai na irga maka cikin carbi ya kare in sake zagayowa.
An fahimci zancen ko? To yanzu Malam Abdurrahman Sudais yana da bakin ya fito ya soki maulidi. Ni abin da yake bani ciwo kullum ba, da a ce sudun jumlatan wahidatan gaba ɗayansu, ɗan izalan da bawahabiyan da wace siyar da Boko Haram ɗin da Lakurawa ɗin, duk inda a ce sudun wasu sarkakku ne, shafaffu da mai, ba sa bidi'a. To in ka soki nawa abin sai ya ce ka in ce baka kai gaskiya, ni min ma mi tubi, bari in bari. Amma kai dan iska, duk duniya ba wanda ya fi ka bidi'a, amma kuma ka zo ka soki wani. Ni wani abin shi yake ban haushi, shi yasa dan ba mahalukin da zai zo ya ce mun mu yi mukabala akan maulidi, kafin mu yi din sai na sa ka a sikeli. Ai shi yasa ba sa son karatu na, ka gane ko? Sai mun je lab mun an auna ka, shin kai din dan sunna ne tukun? In kai dan sunna ne tun farko ba, me yasa ka bar musulunci ka kafa izala? Me yasa ka bar musulunci ka kafa izalar Kaduna? Me yasa ka bar musulunci ka kafa izalar Jos? Me yasa ka bar musulunci ka kama wahabiya? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Me a gaban? La ilaha illa huwa al azizul hakim. Inna ad-dina inda Allahi al islam. Innal muslimina wal muslimat. Ka bar wannan sunan da aka yi aka buga mata sitam, ka kira kanka ɗan izala, ka kira kanka bawahabi, ka kira kanka basalafe, ka haba da Allah. Idan aka zo a aikance kuma, ka gane ko, ka kirkiro gasar alkur'ani, ka kirkiro wa'azin mata, ka kirkiro wa haba da Allah malam, ka bar al'umma su zauna lafiya mana. Duk duniya ba ɗan bidi'a kamar ɗan izala, sai dai in ya raina maka hankali. Duk duniya bilal zalalawa. Shi yasa in kace mun ɗan bidi'a zan ce to eh, ni na yadda, amma kai ɗin dan sunna ne. Eh, a gyara magana. Eh, zan ce ka sa nun. Eh, sami ara. Eh, in kace mun ɗan bidi'a zan ce a sami ara, mu ni da kai duka ɗan bidi'a ne. Saboda haka me na yi maulidi, kai ka je kuma ka yi makon sahabbai, kaga karara ka nuna manzan Allah da manzan Allah kake gaba. Saboda haka lokaci yayi, tunda zuma da yana ta bari mu saya anan, amma karatun ba mu mafara ba. Ka san na ciwo bashi da yawa. Yawwa, eh, yawwa, yawwa. To saboda haka ka san mutane suna bibiya. Yau din ma da ƙarfin tuwo na kubuto kaina na dawo. Ka gane ko? Gobe akwai maulidin Sheikh Abubakar Almaskin, a goben kuma akwai maulidi a gidan Sheikh Umara. Ka gane ko? Yanzu ga maulidai manya-manya da za a yi a satin nan, wanda kuma an yi shekaru 3 ba a gani ba. Da Allah a zauna, da Allah a zauna. Na ce to gida kuma fa, kar a manta da gida, gwara a zo. Yan uwa a duniya suke jiran mu kowane sati. Wasu sun sa ma alert, da zarar mun fara karatu alert zai zo musu. To kaga ya kamata mu dawo su ma su samu rabonsu. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillah.